ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا كان درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة النازعات. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 14. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin tashin alkiyama da yadda waɗanda suka kafirce ma Allah za su tashi a gaba ga Allah ranar alkiyama. Bayan sun yi kafirci, sun yi musu na ranar alkiyama, sun yi musu na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Allah ya ce za su tashi fiskokinsu a cike da ƙasƙanci, za su tashi a cikin walaƙanci, za su tashi a mummunan yanayi. Allah ya tsare mu. Wannan tashi Ubangiji ya ce ba ɓata lokaci za a yi kafin a tada mutane ba, balle wadda yake musun tashin alkiyama ya ɗauka wani abu ne mai wahala. Fa inna ma hiya zajaratun wahida fa idahum bisahira. Busa ce ɗaya ana yin wannan busan, Allah ya ce kuma kowa sai gashi nan a bayan ƙasa, shikenan kuma an tashi an tashi. To abin da ke gaba ga kowane mu'mini wadda ya imani da Allah da wannan rana shine kyautata aiki, domin idan aka tashi sakamako za a yi ma kowa bisa abin da ya aikata. Wannan shine abin da ayoyin gaba da su tsinkayar da mu. To bayan bayani game da waɗanda suka ƙaryata alƙiyama, suka yi musu game da tashin alƙiyama, to Allah sai bi baya da kuma ƙissar Fir'auna da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, domin yana daga cikin waɗanda suka zama jagorori matuƙa wajen kafirce ma Allah. Faɗa da gaskiya, duk lokacin da za a yi kwatancen wani da ya yi faɗa da gaskiya, to akan kawo Fir'auna a cikin abun misali, wadda ya rudu da duniya, ya rudu da abin duniya, ya rudu da mulki irin na duniya. Wannan ya sa ya ƙi gaskiya bayan ya fahimci gaskiya ce, to akan buga misali da Fir'auna. To waɗanda suke ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, waɗanda suka sa addinin musulunci a gaba da faɗa, waɗanda suka sa mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah a gaba da faɗa, to Allah sai ba da misali da Fir'auna da kuma yadda al'amarin Fir'auna ya kare. Wannan kamar yadda za mu karanta a ƙarshe, Allah ya ce wannan kuma aya ce, abin ɗaukan wa'azi ne. Allah ya ce ga waɗanda suke tsoron Allah. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithu Musa?
إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal ataka hadithu Musa? Allah ya ce shin labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo maka? Allah ya ce manzon Allah, labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo maka. Labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin ƙissoshin da ya fi yawan maimaituwa cikin Alƙur'ani, saboda Yahudawa sun yi dandaso a Madina. Akwai Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza. Duk abin da ya zo game da Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai gashi a bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar wahayin da Allah ya mishi na Alƙur'ani. Wannan ya tabbatar musu da Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Ya tabbatar musu da Alƙur'ani sauƙaƙƙen wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da ake ambatawa sun ji kuma sun fahimta, amma wani dalili nasu na son zuciya ya ƙi ya sa su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce hal ataka hadithu Musa, shin labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo maka? Ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai samu labarin Annabi Musa da irin ababen da ya faru tsakaninsa da Fir'auna da Banu Isra'il in ba ta hanyar wahayi ba. Dole sai ta hanyar wahayi, tunda baya wajen aka yi abu. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa ma kunta bi janibi turi idna daina.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Sake ayan nan.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wa ma kunta bi janibi turi izna daina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma kunta bi janibi tur, wato baka kasance a jikin dutsen Turu Sinin ba, isna daina, lokacin da muka kira Annabi Musa. Baka wajen, baka san me ya faru ba. Wa ma kunta bi janibi turi iznadaina, lokacin da muka kirayi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka gefen dutsen Turu Sinin, baka wajen, baka wajen. Walakin rahmatan min rabbika, Allah ya ce sai dai rahama ce ta Ubangijinka, ya maka wahayi na abin da ya faru a wannan wajen, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allakum yahtadun, domin ka gargaɗi mutanen da wani mai gargaɗi bai zake musu ba kafin ka. Allah ce don su shirya. Allah ya ce sai muka maka wahayi na duk abin da ya faru muka baka labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wajen, duk waɗannan abubuwa ya san su ne ta hanyar wahayi da Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi. Jama'a mun fahimta? Wannan kira da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya mishi wannan kiran ne lokacin da zai rantsar da shi a matsayin manzo. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ne mafi girman manzannin Banu Isra'ila baki ɗaya. Bayan ya tafi Madiyana, ya je ya yi dogon zama a Madiyana, har ya yi aure a Madiyana. To wani lokaci kuma sai ya nufi dawowa gida da iyalansa. A wannan hanya ta dawowa gida daga Madiyana zai dawo Misira. To sai suka samu damuwa a hanya. Da yawa daga cikin malamin tafsirin Alkur'ani suka ce hanya sai ya ɓace ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda an ɗauki shekaru masu yawa ba a bi hanyar ba. To yana nan yana lalumen yadda za su bi su ɓulle Sai ya hangi wata wuta a cikin dutsen, a cikin jejin, a jikin wannan dutse na Turu Sinin. To sai ce mai iyalansa, ku jira ne a nan. A cikin suratu Taha Allah yake cewa hal ataka ne ko?
هل أتاك حديث موسى؟
Izra'a naran.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo maka? Idra naran, lokacin da ya tsinkayi wata wuta, wani haske ya gani a cikin jejin. Faƙala li ahlihim kuthu, sai ce mai iyalansa, ku zauna a nan ku jira ni. Faƙala li ahlihim kuthu inni anastu naran, ya ce ga can wata wuta na tsinkaya, ku ku zauna a nan, ni bari na tafi. La'alli atikum minha biqabasin, ya ce ta yiwu idan na je na zo muku da garwashin wuta, au ajidu ala nari huda, ko kuma in na je na samu wadda ya hura wutan ya ban labarin hanyar da za mu bi mu koma gida. Yace ku jira ni a nan, bari na je, in na samu wani a wajen to sai in tambaye shi hanyar da za mu bi mu koma gida. Idan ban samu ba to sai na ɗauko bakin wuta na zo mu hura, don an ce ana tsananin sanyi a wannan lokacin. Ya ce sai mu ji ɗumi kafin kuma waje ya watsake mu sanya ya za mu yi. To Annabi Musa sai kama hanya ya tafi.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Falamma ataha nudiya, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya iso wajen wutan, sai ya ji an kira shi, ya Musa. Aka ce mishi ya Musa, inni ana rabbuka. Allah ya ce mishi ni mai magana da kai ɗin nan ni ne Ubangijinka, ni ne Allah, ni ne Allah. A suratul Naml ya ce ya Musa innahu ana Allahul azizul Hakim. Ya ce ya Musa, ka san yadda al'amarin yake, ni da nake magana da kai ɗin nan ni ne Allah mabuwayi mai hikima. Innahu ana Allahul azizul Hakim. Allah ya ce mishi ni ne Allah mabuwayi mai hikima. Falamma ataha nudi ya Musa inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, fakhla na alaika, ka cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, ka iso wannan kwari mai tsarki da ake ce mishi Tuwa. Kun ga labari ya canza ma Annabi Musa daga abin da ya yi tunanin zai zo ya samu. Yana zuwa sai ji an kira shi. Allah ya ce mishi ni ne Allah. Allah Allah da kake ji, Allah ya ce mishi ni ne Allah. Fakla'ana alaika, Allah ya ce mishi ka cire takalmanka, innaka bil wadil muqaddas tuwa, ka zo wadil muqaddas tuwa, wadda ake ce mishi Tuwa. Allah sai ya ce ma Annabi Musa wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka. A suratul Isra'i ko a Araf ne ya ce mishi qala inni stafai qala ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Kala ya Musa, Allah ya ce mishi ya Musa, inni stafaituka ala nasi, ni na zaɓe ka akan dukkan banu Isra'ila. Bi risalati wa bi kalami, ni na zaɓe ka da saƙona, manzanci na, ka zama manzo, wa bi kalami, kuma na zaɓe ka na dinga yin magana da kai kai tsaye. Fa kusma a taituka, ka riƙe abin da na baka gam, wa kun mina shakirin, kuma ka zama daga cikin masu godiya ma Allah. Allah sai ce ma Annabi Musa Wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka saurari abin da za a maka wahayinsa. Ma'ana ka zo wadil muqaddas, ni da nake magana da kai, Allah ce mishi ni ne Allah, na zaɓe ka ne zan manzantar da kai, fastami lima yuha, saboda haka ka saurari abin da za a maka wahayinsa. Kun ga Annabi Musa ai zai natsu cap. Sai Allah ya ce mishi,
إنني أنا الله لا إله إلا هو فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Innani ana Allah la ilaha illa huwa. Allah ya ce mishi ni ɗin nan lallai nam innani ana Allah la ilaha illa ana. Allah ya ce mishi ni ɗin nan ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce mishi ka saurara zan maka wahayi. Maganan farko da Allah ya fara gaya ma Annabi Musa shine kaɗaita Allah da bauta. Wannan shine aka gina musulunci a kai. Duk labarin musulunci idan ka cire kaɗaita Allah da bauta to ba labari. Duk inda shirka ta shigo cikin addini, duk inda shirka ta shigo cikin ibada, addini ya ɓaci kuma ba zai yi amfani ba. Mafi tsadar abin da za ka kiyaye a addininka shine tauhidinka, kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi wasa da kaɗaita Allah da bauta. Kar ka sake wani nau'i na bauta ka juyar da shi ga wani Allah. Innani ana Allahu la ilaha illa ana, ya ce mishi ni ne Allah, ba wani abin bauta da gaskiya sai ni, fa abudni. Allah ya ce ma Annabi Musa ka kaɗaita ni da bauta, wa aqimis salata li dhikri, ka tsayi da sallah don ambatona da tunani. Inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Inna sa'ata atiyatun. Sannan Allah ya ce ma Annabi Musa daga cikin abin da nace ka saurara, alƙiyama tana tafe. Kun ji abin da Allah ya goya? Inna sa'ata atiyatun, lalle alƙiyama tana tafe, akadu ukfiha, Allah ya ce sai na ɓoye ta sam ba wanda ya santa, litujza kullu nafsin bima tas'a, don a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. Duk ribibin da ka ji ana yi na maganan alƙiyama, iya abin da za a yi ranar alƙiyama shine ba da sakamako. Iya abin da za a yi a ranar duk ribibin alƙiyaman nan da ka ji, rayuwarka da kai a cire maka sakamako, shikenan sai kuma a kai ka makomarka. Rayuwa ce ta har abada wadda ba ta da ƙarshe. Liyajziyal ladhina asa'u bima amilu wa
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Kamar wani ne ya tambayi Allah, Allah ana ta maganar tashin alkiyama, za a yi tashin duniya. Allah in an yi tashin duniyar nan me za a yi? Ya ce kawai don na yi sakamako waɗanda suka yi mummunan aiki da mummunan sakamako, na saka ma wadda suka yi kyakkyawan aiki da kyakkyawan sakamako. Shi kenan. Inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, don a saka ma kowace rai da abin da ta aikata. Jama'a muna ji? Allah sai ce ma Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa?
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Qala ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Allah ya ce Musa, me a hannun daman kan nan? Allah ya san me ko? Qala sai ya ce hiya asaya, Allah sanda ta ce, atawakka'u alaiha, nakan dogara akan ta in huta, wa ahushu biha ala ganami, nakan kaɗo ma dabbobi na ganye da ita, waliya fiha ma'aribu ukura, sannan akwai waɗansu bukatu na daban da nake yi da su da wannan sandar. Jama'a mun fahimta? Allah sai ya ce mishi,
قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Qala, sai Allah ya ce mishi alqiha ya Musa, jefar da sandan Musa. Fa alqaha, Annabi Musa sai jefar da sandan a ƙasa. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama macijiya tana watsal watsal. Qala kusha wala takaf. Allah ya ce mishi kama, karkara zana, domin lokacin da ya jefar ta zama macijiyar, a suratul naml Allah ce sai ya gudu. Wa alqi asak falamma ra'aha tahtazzu.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Sake ayan nan. Wa alqi asak.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب.
Walla mudbiran walam yu'aqib.
يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Ya Musa la takaf. La yakhafu ladayya al-mursalun. Wa alqi asak, Allah ya ce mishi jefar da sandarka. Yana jefarwa, falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha janun, lokacin da ya ga sandar tana fisga tana watsal-watsal, kai ka ce wata 'yar ƙaramar macijiya ce. Ka san abu in babba ne ba safai yakan iya motsi da sauri ba. To ita ga ta katuwar macijiya amma tana fisga tana juyawa cikin hanzari, ka annaha janun walla mudbiran, sai ya gudu daga wajen, walam yu'aqabi, sai ya kiya dawo. Ya Musa, Allah ya ce mishi ya Musa la takaf, kar ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, manzanni ba su tsorata gaba gare ni, ai tun daga Allah kuma babu abin tsoro. Lokacin da ka rasa Allah abubuwa sai su baka tsoro. Wannan ka'ida ce an ramma ta Allah. In dai ka kusanci Allah ba abin da zai baka tsoro. Duk abin da zai yi atakin ɗinka zai yi atakin ɗinka ne in kai nisa da Allah. Hanyar nisa da Allah kuma shine hanyar sabon Allah. Hanyar da'a ma Allah shine samun kusanci a wajen Allah. Kusa wala takaf, Allah ya ce mishi ɗauke ta karkara zana. Sanu'iduha sirata halula, za mu mai da ita sandanta yadda take da. Annabi Musa na kai hannu da ya ɗauka sai ta zama sanda. In ya sake sai ta zama maciji. In ya ɗauka sai ta zama sanda. In ya sake sai ta zama macijiya. Ɗaya daga cikin ayoyin da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu. To Allah sai ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam aiken da zai bashi zuwa ga Fir'auna. Is nadahu rabbuhu, yayin da ubangijinsa ya kiraye shi bilwadil muqaddas tuwa, a wannan kwari mai tsarki na Tuwa. Sai Allah ya ce mishi
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Allahu akbar. Inna fi zalika.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Allah sai ya ce idhhab ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce mishi ka tafi zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya wuce iyaka. Aje amma Fir'auna wa'azi. Fir'auna ya wuce gona da iri. Faƙul, in ka je ka ce ma Fir'auna hallaka ila an tazakka, shin zai yiwu Fir'auna ba za ka gyaru ba? Ba a baka hanya yadda za ka tsarkaka ba? Wa ahadiyaka ila rabbika fataksha. Fir'auna ba zan shiryas da kai zuwa ga Ubangijinka kai ma ka zan mai tsoron Allah ba.
Allah ya ce in ka je ka gaya wa Fir'auna. Ba dama ya ce mishi fastami lima yuha ba? To ga aikin, idhaba ila fir'auna, ka tafi zuwa ga fir'auna, innahu taga, fir'auna ya wuce gona da iri. Faƙul, ka ce mishi hallaka ila an tazakka, shin fir'auna ba ka tsarkaka ba? Ka je ka ji hankalinsa. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha, bana shiryas da kai zuwa ga shiryar Ubangijinka ba, ka zan mai tsoron Allah kai ma. Allah ce ka je zuwa ga fir'auna. To lokacin da Allah ya ba mu Annabi Musa wannan saƙon ya je zuwa ga fir'auna, to ai shi ya san fir'auna tunda a gidansa ya tashi. To sai nemi waɗansu abubuwa abin Allah. Abu na farko, ƙala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Ƙala rabbi shrah li sadri, ya ce ya Ubangiji ka buɗe mun kirjina.
ويسر لي أمري.
Allah ka sauƙaƙe mun al'amarina. Inshirahu sadar shine ya zama zuciyar ba kunci, an buɗe ta duk wani alkhairi. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Idan Allah na son shirya da mutum sai ya mishi inshirahu sadr. Shine ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi alam nashara laka sadrak, kai kan ba mun maka inshirahu sadr ba. Idan an ce in mutum yayi qiyamul laili ga abin da yake samu, wadda Allah ya buɗi kirjinsa yana bare-bare yake lokacin yayi kawai don ya ɗau abu. Amin. Ƙala rabbi, sai ce rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe mun kirjina, kar ya zama ina wa'azin ina kuma tunzura, zuciyana tana kunci, na gagara isar da saƙon. Wai sirli amri, Allah kuma ka sauƙaƙe mun al'amarina, wannan da'awa da zan tafi, Allah kar abubuwa su cakwarkwaɗe mini rasa yadda zan yi. Allah ka sa mun sauƙi, duk abin da zai taso ya zam ya zo mun a sauƙi. Kun ji abin da ya roƙa? Sai ya ce
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Wahalul uqdatan min lisani, Allah ka warware mun kullin da yake kan harshe na. Don Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu jarrabawa na in'ina, maganansa baya fita darara. To sai ya roki Allah ya warware mishi wannan in'inan, yafqahu qawli, ya ce don in na yi magana a fahimci me nake faɗa. Sai kuma ya sake cewa yafqahu qawli.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Yace Allah kuma ka sanya mun wani waziri mataimaki daga cikin dangina, Haruna aki. Yace Allah ni Haruna nake so. Shi annabi Harun roƙa mishi Allah aka yi ya zama manzo, ya zama manzo. Allah ya gaya ma Annabi Musa, waja'alna wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Wa nadainahu min janibi turil aymani.
من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya.
رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah na lissafa abin da ya ma Annabi Musa na ni'imomi, ya ce waje alna lahu min rahmatina, yana daga cikin abin da muka sanya ma Annabi Musa muka mishi na rahamar mu, akhahu Haruna nabiya, muka sa dan uwansa annabi Harun shi ma annabin Allah. To ya roki Allah, waj'al li waziran min ahli, Allah ka sanya mun wani waziri daga cikin dangina, Haruna aki. Yace Allah dan uwana Harun Allah nake so a bashi annabta ya taya ni wannan da'awa. Ushdud bihi azri, Allah ka karfafi dantse na da shi ya zan mun dunkule mun zama abu ɗaya. Wa ashriku fi amri, Allah ka shigar da shi cikin al'amarina ya zama tare za mu faɗi tare za mu tashi, kar mu je da'awar kuma mu samu fashewa tsakanin.
Kai nusabbihaka kathira. Allah, na yi wannan roƙon ne domin mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kathira, mu ambace ka, mu yi zikiri da yawa, innaka kunta bina basira. Allah, in ba wannan yasa na yi roƙon ba, Allah ai kana ganin mu. Kala, sai Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙan nan mun amsa maka Musa. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da Annabi Musa ya roƙo a wannan bigire shine ya tsare shi daga sharrin Fir'auna, don ya san Fir'auna. Wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma zalimin.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Wa lahum alayya dhanbun. Qala kalla.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Allah ya ce kalla. Wa idh nada rabbuka Musa, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ani itil qaumaz zalimin, ya ce ka wuce ka tafi wajen wa'annan mutane azzalumai ka yi musu wa'azi. Kamar wani ne ya ce suwa? Allah ya ce qauma fir'aun, fir'auna da jama'arsa. Ala yattaqun? Allah ya ce in ka je ka ce musu ba za ku ji tsoron Allah ba, abin da kuke yin nan ba za ku gyara ba. Qala rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun, Allah ina tsoron kar su karyata ni. Wa yadiqu sadari, sannan zuciyata tana kunci, shine ce rabbi shrah li sadri. Wa yadiqu sadari wala yantaliqu lisani, harshe na bayi sikewa yayi magana dalla dalla. Fa arsil ila Harun, Allah ka aika ma annabi Harun shi ma da manzanci ya zam ya zo ya taya ni wannan aiki. Walakum alayya dhanbun, sannan akwai wani laifi da suke bi na a kansa. Fa akafu an yaktulun, ina tsoron kar ina shiga Misira su kashe ni. To dama lokacin da zai bar Misiran a faffake a faffake ya fita. To yanzu kuma an ce wa'azin ya tafi gidan shi inda yake ɓuya. Jama'a mun fahimta? Walakum alayya dhanbun, ya ce akwai wani laifi nasu a kaina da suke bibiya na da shi. Wa akafu an yaktulun, ina gudun kar ina shiga Misira su je su kashe ni. Kala kalla. Allah ce ai ba zai yi ba. Allah ya ce ba zai yi ba, zai yi. Allah ya ce kalla. Fadhhaba bi ayatina, ku wuce ku tafi da kai da dan uwanka da ayoyina. Inna ma'akum mustami'un. Allah ya ce ina ji ina ganin duk abin da zai faru, ku je. Ko kai ne ba za ka je ba? Haba. Allah ya ce ma ka je. Ai ko goshin zai ce kalakata, ka je kalakata kawai, tunda ya ce ba komi. E duk wani shiri in ba na Allah ba ne rushe ne. Duk abin da zaka shirya a rayuwa ka nemi taimakon Allah. Duk abin da zaka shirya a rayuwa ka nemi taimakon Allah. Duk ran da ka gina rayuwa akan tunaninka, rana ɗaya zai zo ya rushe. Duk wannan karantaswa ce Ubangiji ke mana. Na farko masu mulki su ɗauki izina, waɗanda ake mulka su ɗauki izina, masu imani su ɗauki izina, waɗanda suka ki imani ma su ɗauki izina. Allah ce ka wuce ka tafi. A suratul Kasasi, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما غالبون.
Bi ayatina. Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, ya ce Allah na kashe wani fa a cikin su. Ai kun tuna kisan ko? Lokacin da wayansu mutane biyu suka yi fada, da ɗaya daga cikin mutanen Annabi Musa banu Isra'il da kuma ɗaya daga cikin Kiftawa. Allah ya ce
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Allahu akbar.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Annabi Musa ya shiga cikin Misra a lokacin ana irin baccin ranar nan, kafa ya dan ɗauki. Wa wajada fiha rajulain yaktatilan, sai je samu waɗansu mutane biyu ana ta dakuwa. Hadha min shi'atihi, ɗayan yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, ɗan uwansa ne banu Isra'il. Wa hadha min aduwihi, ɗayan kuma yana daga cikin maƙiyansa, Baƙibɗe ne. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, wannan ɗan uwansa da ya ga Annabi Musa sai ya nemi ɗaukinsa da agajinsa akan wannan abokin Musa, akan abokin gaban Annabi Musa. Annabi Musa ya zo kawai yana tambaya me yake faruwa, kawai Baƙibɗin sai ya bankaci Annabi Musa. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa kawai sai ya dunkule hannu sai ya dake shi, fa qada alaihi, kawai sai ya yarda gawa. Annabi Musa wasa ne. Eh, duk wani annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa suke cewa duk wani jarumi, duk wani jarumi a cikin sahabban annabi, idan kura ta turnuke a yaƙi, ya ce wallahi a bayansa muke fakewa. Jarumi ne wadda ya kai jarumi, annabi na tafiya zai iya zuwa ya tsaya a gefen, sai ce in waje ya yi waje shi yake kai kora tukunna musu. Haka jagora yake, haka jagora yake. Amma shugaba tana ɓaci shi ya fara barin gari. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Za ka ga waje an samu rashin zaman lafiya, shi wadda amanar mutanen take hannun sai ka samu da 'ya'yansa da matansa duk ya kwashe su. Amma ga yara nan 'yan naziri da firamare wadda duk Allah ya sa mishi a wuyansa ya tsare jininsu. Alaihi salatu wassalam. Wataran wani ƙara aka ji mai ƙarfi a garin Madina, tumbatsa. Aka ce to a shirya barada a je bayan gari a duba ko wani hari ne ko me ke faruwa. Ana fita sai aka gamu da annabi na dawowa. Ina za ku je? Za mu je mu duba wani ƙara muka je. Ce ai na duba teku ne kawai ya yi bundun-bundun. Shi kaɗai ya tafi. Alaihi salatu wassalam. To wannan haka annabawa da manzannin Allah su. Duk annabin da zaka ji ana cewa wattabi adbarahu, ka bi baya, ko halakar da mutane da ayi wadda suka yi imani inda su fita Allah su ce kai ne ƙarshen fita. A to masifa ya zo gida, mai gida ya fara fita, ai bai zama mai gida ba. Yaran fa, ya kamata ka fara fitar da yara, ya kamata ka fara fitar da mata kafin kai ka fita. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Annabi Musa na dukansa kawai sai yarda shi. Da ya ga ya faɗi ya mutu, kala sai ce hadha min amali shaitan. Ce Allah wannan aiki ne na shaitan, baka ban umarni ba, gashi na yi wannan aiki. Eh, din yanzu nan zai yi maganin ka. Eh, shi yasa annabawa ba kan wallasa ba ce. Eh, baka gane su sai an shiga filin yaki. Amma idan haka ne sai kaga irin abubuwan da ake musu haƙuri suke da shi. Eh, haƙuri suke da shi.
Ya ce ya Ubangiji, inni kataltu minhum nafsan, Allah na kashe wani rai a cikin su, fa akafu an yaktulun, ina tsoron karfa na shiga Misira su kashe ni. Wa aki Harun huwa afsahu minni lisanan, sannan dan uwana Harun shine mafi fasahar harshe gare ni, ma'ana ya fi ni iya fitar da jawabai da bayanai. Fa arsilhu ma iya ridi'an, Allah ka tura shi tare da ni ya zama mataimaki gare ni, yusaddiquni, yana gaskata. In ma sun karyata ni, shi zai gaskata ni. Qala, Allah sai ce sanashuddu adudaka bi aqiqa, zan dunkule damtsanka da dan uwanka, wa naj'alu lakuma sultanan, zan sanya muku wata hujja, wani power, fala yasiluna ilaykuma, ba da su iya isa inda kuke ba. Fala yasiluna ilaykuma, alƙawarin da Allah ya ma Annabi Musa da Annabi Harun, ya ce mishi ba wanda ya isa ya taba jikinka. Ka duba duk gangancin Fir'auna, waɗansu annabawan an kashe su ne, waɗansu an musu rauni, waɗansu, amma har Allah ya raba Annabi Musa da Fir'auna bai taɓa taɓa jikin Annabi Musa ba. Dan Allah dama ce mishi fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akuma algalibun, da kai da wanda suke tare da kai ko ne masu rinjaye. Ba a taɓa shugaba mai ganganci da ɗanyen kai irin Fir'auna ba. Shi yasa idan ka duba Alƙur'ani, duk inda Fir'auna zai yi wannan ɗagawar da rashin arziki, one one suke yi da Annabi Musa. Saboda shi Annabi Musa ya san Allah ya ce mishi fala yasiluna ilaikum. So duk lokacin da ya gaya mishi sai ya gaya mishi. Wata rana Fir'auna ya fisgo a cikin mutane, ya ce zaruni aqatul Musa.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala fir'aunu, Fir'auna ya ce zaruni aqatul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wal yaɗu rabba, ya kira ubangijinsa ya ɗauka mishi fansa. Ranka ya daɗe, me ya faru? Yace inni akhafu an yubaddila dinakum, ina tsoro ne kar Musa ya canza muku addininku, aw ay yuzhira fil ardi fasad, ko ya kawo barna a cikin Misra. Kaga Fir'auna ma yana dan nasiha. Ya san abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya. Wakala Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi inni uthtu bi rabbi wa rabbikum. Ya ce mishi Fir'auna, ai kafin na fito da awar na nemi tsari a wajen Allah Ubangiji na Ubangijinku, min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, ya tsare ni daga duk wani kangararre da bai yi imani da ranar hisabi ba. Ya ce ai na nemi tsari kafin na fito. Allah ya ce mishi da kai da wadda suka bi ka suka yi imani ku ne da ku yi galaba. Abin da ya tabbata kenan ko ba shi tabbata? Shi ya tabbata. To amma wannan ƙurar duka an ja dagar ne bayan an mishi wa'azi da uslubi mai kyau wadda ya dace, sai zo zai faɗa da gaskiya. Dama duk lokacin da ka ce kai ba da ka bi Allah ba, wani abu ne daban. Amma lokacin da ka ce kuma da ka yi faɗa da gaskiya, to nan kuma daban ne. In baka bi ba, baka bi ba, wannan can maka hisabi na jiranka. Amma baka bi ba kuma ka ce ba da a yi ba, to da a wuce da kai, da a wuce da kai. To shi bayan ya ƙi ya yi imani kuma ya hana wadda za su yi imanin su yi imani, kuma ya nemi ya yaƙi waɗanda suka zo da gaskiya. To sai ga sunan shi kaca-kaca a cikin Alƙur'ani. Galibi duk wadda ka je an kama sunansa, gaskiya yake so ya faɗa da ita. In ba da ka yi ba ka ba da wace, in ba da ka yi ba ka ba da wace. Amma kar ka yadda wani abu, wani abu, wani abu na gaskiya ya zo, wani abu na addini, wai ka ce za ka yi kutun gwila abun wai ya lalace. Kar ka yadda ka sa kanka fitina ce. Domin idan shi mai maganan ba ka son sa ko bai maka ba, to amma karatun kuma ainihin Allah ne.
Jama'a mun fahimta? Shi Alƙur'ani wahayi ne, sunna wahayi ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha. Ka je zuwa ga fir'auna, fir'auna yayi dagawa. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Allah ce fa araku al-ayatul kubra. Ya nuna wa fir'auna aya mafi girma daga cikin ayoyin Allah da ya bashi, don Allah ya bashi ayoyi tara manya-manya.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Nan ma ya ce wa adkili yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in fi tis'i ayatin.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Daga cikin waɗannan ayoyi Allah ya ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa adkili yadaka fi jaybika, ya ce mishi ka sanya hannunka a wuyar rigarka, idan ka cire takhruju bayda zai fita yana haske min gairi su'in, kuma ba wani cutarwa, ba kuna, ba komai. Fi tis'i ayatin, ɗaya ne daga cikin ayoyi tara, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da mutanensa. In ya sa hannu a cikin rigar, idan ya cire, inda zai ɗaga hannun haka zai iya haska duk iya kallon ku. Da waɗannan ayoyi duka ya tafi da su ga fir'auna, amma fir'auna ya faɗa da su. Kuma duk faɗan fir'aunan nan fa, duk rigimar nan, kujerarsa yake karewa, kujerar yake karewa. Ai kafin ma a aiko Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ya yi ta yanka 'ya'yan banu Isra'il, domin ya samu labari a cikinsu akwai wani wadda zai fito, akwai wani wadda zai zama sanadiyar gushewar mulkinsa. Wannan kawai ya sa ido akan banu Isra'il. Uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Suka ce an cutar da mu tun kan ka zo, kuma an cutar da mu bayan ka zo. Saboda haka an yi ta kashe banu Isra'il, wai kawai saboda ya batar da wadda zai zama sanadiyar faduwar mulki. Idan ya karɓi abin da Annabi Musa ya zo da shi, ai an faɗi. Yaya za a yi wadda ya rene shi a ƙarƙashinsa a ce ya zo da wani abu ya karɓa? Dalili shine kar ya zama na da wani ta cewa. Amma duk wannan tare-taren ya hana a ƙwace mulki? Bai hana ba. Allah ya ce wa nuridu anna munna ala allazina stubi'ifu fil ardi.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wa numakkina lahum fil ardi.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allah ya ce wa nuridu anna munna ala allazina stud'ifu fil ardi, muna so mu yi baiwa, mu ba da tamkini ma waɗanda ake raunanarwa a bayan ƙasa a cikin Misra. Su wadda dai ake karkashewa ake bautar da su din, Allah ce to mu kuma abin da muke so shine mu ba su mulki. Wa naj'alahum a'imma, Allah ce muna so mu mai da su su ne shugabannin. Akwai da sai hana. Wa naj'alahum alwarisin, Allah ce muna so su kuma su gaji Misran, su mulki Misran. Wa numakkina lahum fil ardi, mu ba su gindin zama sai abin da suka zartas. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna fir'auna da hamana da rundunarsu abin da suke tsoron ya tabbata. Jama'a mun fahimta? Idan Allah ya tashi zartas da abu, babu wadda zai iya tarewa. Yana daga cikin abin da Ubangiji ya yi ta maimaitawa game da sha'anin mulki. Allah ce a hannuna yake.
Hannunsu yake. Ko irin abubuwa da suke faruwa na mulki a yau, kai ka san ba a hannun wani yake ba, a hannun Allah yake. Haka ne, mutum ne na tare da yaron gidansa, kuɗin da zai yi takara, kuɗin da zai sayi fam, yaron gidan bayi da shi, shi zai ba shi je saya, shi zai ɗauki nauyin sayi kamfen, shi zai yi kaza kaza. Gobe ko jibi shi zai zo ya yi faɗa da shi ya ƙwace kujera. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Shi kuma ya jawo wannan ɗin ne a lokacin akwai waɗanda yake tsoro, wannan shine nashi. Eh, Allah shi ke ba da shi ma wanda ya so, kuma ke karɓansa daga wadda ya so. Duk wannan da barbaro da Fir'auna ya yi bai hana mulkin ya faɗi ba. Can gaba sai ka ji Allah yana cewa kazalika wa awrathnaha bani Isra'il, sai gashi mun gadar wa banu Isra'il. Ya faɗa hannunsu, ya faɗa hannunsu. Domin annal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi, ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ma wadda ya so daga cikin bayinsa. Allah ya ce fa'arakul ayatul kubra, ya nuna mishi daga cikin ayoyin Allah manya. Fakadzaba wa asa, Fir'auna ya ƙaryata, ya saba. Thumma adabara yas'a, ya juya ya tafi a cikin girman kai da kan garewa. Fahashara fanada, ya tara jama'a, ya yi kira. Fakala, ya ce musu ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Idan ma wani a cikinku na da abin bauta, to ni ne babba. Idan ma abin da Musa yake gaya muku cewa yana da Allah, yana da Ubangiji, to ana rabbukumul a'la, ni ne babba. Eh, kaga ai ya wuce gona da iri. Eh, ya wuce gona da iri. Eh, ya wuce gona da iri. Kuma duk abin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da shi, Fir'auna ya gane clean, ya gane tasar. Eh, shi yasa duk lokacin da kake auna gaskiya da wani abu na son zuciyarka, to akwai alaman taɓewa. Karka yadda. Kar in kaga gaskiya, ka ajiye duk abin da yake ranka ka bi gaskiya. In kaga gaskiya, ka ajiye duk abin da ke ranka ka bi gaskiya. Amma in kana haɗa gaskiyan da abin da ke ranka, to shaidan zai karkatar da kai kan abin da ke ranka, sai ka bi son zuciyarka. Inda ka bar gaskiya ka bi son zuciya, kuma ka faɗi. Allah ya samu dace. Allah ya ce fa akadahu Allah, Allah sai ya kama Fir'auna nakala al-akhirati wal ula, azabtarwa, kamu na azaba na laifinsa na farko da na ƙarshe. Nakala al-akhira shine abin da zai taras ranar lahira, wal ula wanda ya a duniya. Waɗansu suka ce nakalal akirati wal ula, azabar farko da na ƙarshe. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sannan ya ce wa ana rabbukumul a'la. Allah ce to duka biyu yayi, na farko an bashi, yayi na biyu. Allah ce to da aka zo kama shi sai aka mai kamu da wancan da wannan, da wancan da wannan. Allah kuma ya bar shi bayan ruwa ya halakar da shi, ya bar gangan jikinsa gashi nan a zo a gani. Kasan akwai wadda saboda hatsabi bancinsa in ya mutu masu aga kaman bai mutu ba. Eh, to gashi nan, gashi nan liman kalfaka aya. Allah ce saboda duk wani wadda zai zo a bayanka, mai mulki ne, wani jabberi ne, wani kangararre ne, Allah ce gashi nan mun bar aya. Yau ga yalla a kwance a bakin ruwa. Eh, ga Misira, ga ofis ɗinsa, ga komai haka Allah ya faɗa, komai gashi nan, fada gata nan, komai. Kam tara ko min jannatin wa uyun.
تركوا من جنات وعيون.
Allah ya ce gonaki, lambuna, maremari na ruwa masu ban sha'awa.
وزروع ومقام
Shuke-shuke. Allah ya ce ga matsayi, Manya-manya na karamci, duk wani matsayi. Kasan da Allah ya tashi kashe Fir'auna, sai da ya tsince duk jami'an gwamnatin kafin ya kashe su duka, sai da suka fito duka, ya fito da su, ko kansila ba a bari.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna ya tura masu gayyata ƙauye ƙauye, garuruwa da birane, hashirin, ya ce kowa ya fito. Duk wani director ya fito, wani wane ne famsad ya fito, wani kwamishina ya fito. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin, yan gayyata ya tura su cikin garuruwa, aka fito, sai da aka yi gangami, kowa ya fito. Sai ya musu jawabi: inna haula ila shirzimatun qalilun.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Yace Musan nan da jama'arsa mutane ne yan kaɗan, amma sun addabe mu.
وإنهم لنا لغائظون.
Wa innahum lana laga'izun, kuma kullum sai sun bata mana rai.
وإنا لجميع حاذرون.
Mun shirya, mun kintsa, za mu iya murkushe su.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah ya ce fa akrajnakum min jannatin wa uyun. Allah ce sai muka fitar da su. Fitan kenan, an fita. Ka san wanda yake da wauta, shi wanda yake magana da shi din yake kallo, bayi kallon gaskiyan da take tare da shi. Gaskiyan gagara ba dauce. Shi Annabi Musa da jama'arsa yake kallo, bai san kuma suna tare da gaskiya ba. Ita kuma gaskiya katafila baya ture ta, gwamnati ba ta iya faɗa da gaskiya. So wadda basiransa ya bata, wai ba zai kalli wane na tare da gaskiya ba, sai ya kalle shi a matsayin mutum ɗaya. A'a, gayya ne, saboda akwai gaskiya tare da shi. To shi kenan, haka suka fita. Allah ce wa atba'uhum mushriki, hantsi na ɗagawa sun bar Misira, za a je a kashe Annabi Musa da sauransu a dawo. Shi kenan, ba wanda ya dawo. Labari ya wuce, ya wuce. Sai ga gari nan kowane matsayi kawai naɗawa da ai. Eh, kowane matsayi naɗawa kawai da duk sun mutu. Delete all ko? Eh, shi kuma Allah in yi wannan kisan ba komi, ba komi. A to mutane ne sun shiga sun mutu, in an yi kwamiti ma me zai yi? To Allah ya samu dace. Allah ce inna fi zalika la ibra. Cikin wannan kissa da muka karanta, Allah ya ce akwai abin ɗaukan wa'azi, akwai abin isna, ɗaukan izna, liman yaksha, ga mai tsoron Allah. Wannan na nuna maka cewa duk ƙarfinka, duk ƙarfin ikonka, ba za ka iya buwayar gaskiya ba, kuma ba za ka yi galaba akan gaskiya ba, ba za ka yi nasara ba don ka yi faɗa da gaskiya. Wannan ya nuna ma cewa kai kuma in ka riƙe gaskiya ba mai galaba a kanka. In ka riƙe gaskiya ba mai galaba a kanka, saboda Allah ya yi alkawarin zai taimaki gaskiya. To duk wanda ya samu tare da gaskiya ya shiga cikin taimakon Allah. Sannan Allah ya yi alkawarin zai rushe ƙarya, to duk wanda ya samu tare da ƙaryan, tashi mata ƙare kenan. Inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah ce cikin wannan kissa da muka karanta akwai ababen ɗaukan wa'azi, akwai ababen ɗaukan izna. Allah ya ce ga wadda yake da tsoron Allah. To Allah ya sanya mu a cikin masu ɗaukan izna. To sai mu kwana a nan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.